Misbah, Episode 87, Episode na 87. Ta ci gaba da cewa, ya Nuraini jin daɗi na ne, ina jin daɗin karantawa tun ba yau ba, amma ban taɓa bari ta gani ba. Ya Nuraini, ban san me ya sa mama ta tsani soyayya ba, ba ta son jin kalmar, don haka ta hana ni alaƙa da kowane namiji idan ba yaya Muhammad ba. Don Allah ka daina kira na, idan ta ji ina waya da kai za ta yi matuƙar ɓata mun, ta koma yin fushi da ni fiye da wanda ta yi da ni yanzu. Ya zai da tsananin son ta da yake jin sa kamar zai kashe shi, wanda ya yi masa farar ɗaya, sannan ga irin kalaman da ya ji daga bakinta. Dama ya bugo mata ne don ya fallasa mata asirin zuciyarsa, sai kuma gashi ya ji abin da ta faɗa. To yanzu ya zai da wannan yaƙin da ita da mahaifiyarta da ya taso? Dole wani abu a kai don a samu zaman lafiya, ko ya samu ya bayyana mata sirrin zuciyarsa. Cikin ‘yan daƙiƙu ya yi wannan tunanin, jin tana cewa, "Hello ya Nuren, kana ji na?" Cikin sauri ya ce, "Eh, ina jin ki, ina ganin yanzu ki bi ta ki ba ta haƙuri, na san za ta sauko daga fushin da ta yi da ki, sai ki mata alkawarin ba za ki sake ba. Maganar ra'ayin karatun soyayya kuwa dole ki haƙura, don haka ki tashi ki je ki ba ta haƙuri. Ga baya ma mun koma makaranta tun da hutun yana dab da ƙarewa." Za ta yi wata magana ya dakatar da ita ya ce, "Ki yi kawai abin da na ce da ke Aisha." Haka kawai ta ji ta ce, "To." Bai jira ya ji mai za ta ce ba, ya kashe wayar abinsa. A haka dai suka yi hutun, ya ƙare suka koma makaranta, amma kafin ta koma sai da suka shirya da mamanta, sai dai ta ja mata kunne sosai akan ba ta son ta ƙara yin haka. Kwanci tashi babu wuya gurin Allah, a yau gashi Aisha tana dab da gama shekararta ta farko, wanda tuni ta yi nisa a ƙaunar Nuren, domin babu wanda ya san yadda lokacin da soyayya su ta yi ƙarfi haka. Cikin dabara da wayo Nuren ya gama shiga zuciyarta ba ta sani ba, saboda shi mutum ne mai hikimar gaske. Shawarorin da yake yawan bata a kan ta bi abin da mahaifiyarta ta so, ta hakan ya gama sai zuciyarta da kuma daɗaɗan lafuzansa, hakan ya sa tuni ta yi tsamo-tsamo a cikin son shi, sai lokaci guda ta ankara. Tashin hankalin yayin Muhammadu ya ƙaru a lokacin da ya gama gano Aisharsa ga wanda take so, ba faɗa masa ta yi ba, wato wata rana ce ya zo gurinta a cikin makaranta don ya zo ta raka shi cikin gari gaisuwar baban wani abokinsa da ya rasu. A nan ya hango su suna ta dariya suna hira, kai da ka gani za ka gane cewa su masoya ne. Tsananin kishin Nurain ya taso masa kamar zai hallaka shi, domin dama ba sa shiri da juna, duk ranar da suka haɗu ba sa wani gaisuwar sosai kamar yadda zai tsaya da Muhammad. A hankali ya gano cewa suna soyayya, don haka ya ji duk duniya ta yi masa zafi, sai dai kawai ba zai iya fitowa fili ya faɗa mata abin da yake ransa ba. Dab da za a fara jarabawa ne sun gama karatu kenan suna hira ita da ya Muhammad. Ta ce, "Ya Muhammad, ina son yin magana da kai, amma ni kaina ina jin shakkar faɗa maka. Amma idan na tuna a duniyan nan ba ni da wani ɗan uwa sama da kai, ba ni da abokin shawara sama da kai, kai ne aminina, kai ne babban abokina, komai na ba na yanke hukuncin komai sai da sanin." Cikin ƙaguwa ya katse ta ya ce, "Ok, Aisha, na ji, na kuma jima da sanin haka, ki faɗi bayanin ki kawai." Nan ta kalle shi cikin jin kunya ta ce, "Na yi wa mama laifi, bayan na yi mata alkawarin ba zan yi abin da ba ta so ba, amma na san idan ta sani ba za ka bari ta yi min faɗa ba, don haka sai ka kare ni. Ya Muhammad, ba komai ba ne illa ya Nuren da ya ce mun yana so na, ban kuma yi shawara da kowa ba na amince masa. Tashin hankali na ɗaya idan mama ta ji.
Bayan ta yi min kashedi da kada na yadda na ɓata lokacina a kan samari, duk ƙarya ne, babu wata soyayyar gaskiya a nan duniyar. Ɗaga mata hannu ya yi cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa, ya ce, to me ya saura kuma? Eh, me kike so ne miki bayan kin amsa masa? Kin manta da alkawarin da kika yi wa mamako? Me kike so ne miki yanzu bayan kin zartar da hukunci da kike gani shine daidai? Babu wani abu da ya saura a yanzu, zan ce ki fasa son Nuron ne ko me? Abin da zan faɗa miki ba lalle ne yi miki daɗi ba, don haka ni a wannan maganar babu abin da zan iya faɗa miki sai dai na ce a yi soyayya lafiya. Yanayin da Muhammad ya shiga matuƙar ɗaga mata hankali, domin tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganinsa cikin wannan yanayin ba, domin idonsa ya kaɗa ya yi jazir ga wani irin fushi akan fuskarsa. Miƙewa yi ta yi saurin tashi ita ma ta ce, yaya Muhammad, wannan maganar da na faɗa maka ita ta ɗaga maka hankali har kake so ka yi fushi da ni? Ha ba yaya Muhammad ɗina, na sani ban kyauta ba da na amince da soyayyar Nuraini ban nemi shawararka ba, ni kaina ban sanya aka na yi hakan ba. Kin sani muna, ke da bakinki kika faɗa kina son shi, tunda kuwa kina son shi kin ga babu wanda ya isa ya dakatar da ki tunda kin yi nisa. Haka ne, na ji na faɗa, don na faɗi haka ba shi ne zai sa na kasa iya canza furucin da na yi ba. Ina son shi, matuƙar yaya Muhammad zai yi farin ciki da shi, domin na san duk abin da nake so shi yaya Muhammad yake so, don haka don na ƙi abin da ba ka so ba zai taɓa cutar da ni ba. Tunda a haka muka taso, duk abin da ɗayanmu yake so shi ɗayan yake so, don haka idan ba ka son tarayya ta da shi a yau zan dakatar da shi, duk da ko irin son da nake masa, matuƙar yin hakan zai sanya ka farin ciki. Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, Aisha ta, ki kwantar da hankalinki, idan ni ne ba zan taɓa kushe abin da kike so ba, sannan zan yi iyayi na gama man ba ta yi fushi da wannan abin da kika yi ba, babu komai, kada ki tada hankalinki akan wannan al'amarin, ni yaya Muhammad ina tare da ki da kuma abin da kake so har abada. Wani irin daɗi ya kama ta, ta shiga murna tare da yi masa godiya, ya ce karki damu, ina tare da ki. Da wannan furucin ya kwantar mata da hankali, ta fada cikin jarabawa ta, sai dai shi ɗin da ya fada cikin zafin sonta da yake kwana yake tashi da shi, ga shi bai iya furta mata abin da yake ransa ba har wani ya zo ya bayyana mata abin da yake ransa. Tabbas ya san ba laifin kowa ba ne, nashi ne, da ya faɗa mata tuntuni baya kawo wasa cikin al'amuransa da tuni komai ya yi daidai da ita. Don haka zai aje sonta a ransa ya kuma ci gaba da ba ta ƙwarin gwiwa a kan Nurain ɗin, saboda zai iya sadaukar da komai a kanta don kawai ya ganta cikin farin ciki. Shi kaɗai da zuciyarsa suka san irin tarin son da yake mata, amma bai iya furtawa ba har wani ya zo ya faɗa mata. To, makale take da waya cikin dare bayan ta gama karatunta, Nuren ne ya kira ta suna hira kamar yadda suka saba. Nan take gaya masa yadda suka yi da yaya Muhammad ɗinta. Ya ji daɗi sosai kuma ya yarda da abin da ya ce zai yi, domin Muhammad mutum ne kamilalle, babu hayaniya a tare da shi. Nan ya ji ya gama samun natsuwa, ya saki ransa ya fara zana jarabawarsa. Muhammad kuwa damuwa ce ta yi masa yawa, ya rasa ya zai da zuciyarsa, domin yana jin bai kyauta wa zuciyarsa ba. Me yasa bai faɗa wa Aisha abin da yake ransa ba? Haka ya dinga jin kamar ba zai iya yafe wa kansa da zuciyarsa abin da ya yi ba. A ranar ya samu Muhammad, wanda a yanzu yake babban abokinsa, nan ya zayyana masa komai ya kuma faɗa masa babu yadda zai yi, dole ne ya ɓoye abin da yake ransa, domin ya ga tuni Aisha ta yi nisa a kan son shi. Ganin irin yanayin damuwar da ya shiga matuƙar tausaya masa, nan ya ce ya bar shi zai yi wa Nurain bayani yadda zai gamsu ya bar masa ita, kada ya bari ya rasa ta.